Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Alhaji Barau ya yi murmushin takaici ce, "To idan baka cuce ni ba, ina kuɗaɗen suka shiga, ko kuwa su suka ɓatar da kansu?" Sai girgiza kai ya ce, "Wannan kai ma ka san abu ne wanda hankali ba zai karɓe shi ba, a ce an nemi kuɗi sama da miliyan 6 amma a ce wai ba a san ta yaya suka ɓata ba." Kabir ya goge hawayen da ke zuba a idonsa ya ce, "Hakika ba ni da mafita a gurinka Alhaji, amma ina so ka sani wallahi wallahi ba ni na ɗebi kuɗinka ba, ban san ta yaya suka ɓata ba. Wannan wani al'amari ne daga Ubangiji wanda na san shi kaɗai ne zai iya fitar da ni. Don girman Allah Alhaji, ka yi min afuwa, kada ka kore ni, ka rufa min asiri, ka yarda da Allah da kuma ƙaddara, ka bar ni in ci gaba da neman abinci na a ƙarƙashinka. Idan halina ne zai bayyana ko zuwa gaba ne." Alhaji Barau ya jinjina kai, shi kansa yana al'ajabin abin. Bai taɓa tunanin Kabir na da wannan halayyar ba, musamman irin yabon da Munir ya yi masa tun kafin ya kawo shi. Duk da shi ɗan adam na iya sauyawa a kowane hali, hakika ya ji ciwon wannan cuta matuƙa, amma a hankali ya dube shi ya ce, "Ka nutsu ka san abin da kake ciki, na ƙyale ka a dalilin ban taɓa kama ka da laifi makamancin wannan ba, amma idan ba ni da haƙƙi a kanka, Allah zai bayyana gaskiya zuwa gaba. Sai dai ina gargaɗinka akan kada na sake kama ka da cuta irin wannan, don ba zan ƙyale ka ba tunda ba a ƙasa nake haƙo kuɗin ba." Kabir ya lumshe ido gami da sauƙe wata irin ajiyar zuciya, ya rusuna ya ce, "Na gode Alhaji, Allah ya ƙara arziki da nisan kwana, na gode, na gode, zan kula insha Allahu." Alhaji Barau ya ce, "Ka dai ji gargaɗin da na maka." Har ya miƙe zai fice, Kabir ya ce, "Alhaji, ina neman alfarma a rufa min asiri, kada wani ya ji maganan nan, domin idan kai ka aminta da ni wani ba zai yarda ba. Ko da Munir ba na so ya ji batun nan." Alhaji Barau ya ce, "Wanda ya rufa wa kansa asiri, Allah zai rufa masa. A wannan karon kam babu wanda zai ji." Sai ya fice daga kantin. Kabir ya kifa kansa a tebur cikin tsananin damuwa da tunanin ta yadda zai guje wa faruwar hakan a gaba. Haka Kabir ya ci gaba da kafa kafa ya gama ciwon zuciya da damuwa ba tare da wani ya san abin da ke faruwa ba. Ko Sumayya duk nacinta bai sanar da ita ba, don ya tabbata labarin ba zai mata daɗi ba kuma zai tayar mata da hankali, ga ta da ƙaramin ciki wanda ke bata wahala. Sai dai duk dare baya barci, yana tashi ya gaya wa Allah halin da yake ciki. To cikin ikon Allah sai abin ya yi sauƙi, bai ƙara neman kuɗi ya rasa ba har tsawon wata guda hankalinsa ya fara kwanciya. Sai kuma wani sabon abun ya ɓullo, wata irin mantuwa ta zo ta hau kansa, abin da ba halinsa ba. Yanzu za ka zo ka karɓi kaya a gunsa, amma kana barin gurin ya manta, ko rubutun da yake yi sai ya daina. Idan kaya ya tura mutum zuwa wani garin, idan ba mutum ne ya dubi Allah ya turo da kuɗi ba, Kabir ba zai waiwaye shi ba. Idan ma ka tambaye shi ya manta ko kayan nawa ne. Mutanen da babu Allah a cikin ransu da suka fahimci haka, sai fa aka fara cutarsa. A hakan fa sai kaya suka yi ƙasa sosai, amma kuma babu kuɗinsu. Bai farga ba sai da kaya suka yi ƙasa sosai. Alhaji Barau a lokacin baya ƙasar, ya je China wajen sati 3. Ana gobe Alhaji zai dawo, ya yi wani baƙonsa ya kawo masa kuɗi miliyan 16, ya karɓi kaya ya aje kuɗi. Washe gari da safe ya buɗe kanti, ya duba kuɗi da niyyar ya je banki ya zuba, kasancewar jiya Lahadi ce shi yasa bai kai kuɗin ba tun jiya ba. Yana duba ƙaton bankin da ya siyo mai makulli, ya ga wayan babu kuɗi, kawai sai gashi a ƙasa, bai san ta yaya ya faɗi ba. Kansa ya yi wata sarawa ya dafe da sauri yana ambaton ina kuɗin suke, wa ya zo ya ɗauka, na shiga uku. Shi kaɗai kamar zararre, tuni zufa ta jiƙa shi sharkaf, kansa kuwa sai wata irin bugawa yake, ko shakka baya yi wannan al'amarin ya fi ƙarfin ɗan adam, ba mutum ne ke ɗaukar kuɗaɗen nan ba sai aljan. Kawai sai Kabir ya fashe da kuka cikin wani irin tashin hankali. Mene muku kuke jefa ni cikin bala'i? Me yasa za ku yi min haka?
Kun cutar da ni, kun raba ni da dukkan alheri, don Allah ku dawo min da su. Aka Imrana ya iso, ya tarar da shi yana kuka kamar mace, shi ma ya ruɗe, da ƙyar ya iya yi masa bayani. Imrana ya ce, "Gaskiya Kabir, wannan al'amari akwai rikitarwa a cikinsa. To me yake faruwa? Wane ne ke ɗiban maƙudan kuɗi irin haka?" Kabir na jijjiga kai yake cewa, "Ina zan sani Imrana, a gaban ka dai na ajiye kuɗin nan." Imrana ya ce, "To kenan dai kana nufin aljanu suna sata ko?" Sai girgiza kai, "Kawai dai wannan abin ba abin da za a kama ba ne, kawai kana son ka jawo a haɗa a kore mu ne. Me amfanin cutar mutumin da ya amince da kai ya damƙa maka amana?" Sai kukan Kabir ya tsaya, ya zuba wa Imrana ido baki a buɗe, ya ce cikin mamaki, "Imrana, kai ma kana tunanin ni ne nake cutar da Alhaji?" Wasu hawaye masu ƙuna suka zubo masa. "Wato kai ma irin shaidar da zan samu a gare ka kenan ko? Na gode Imrana, hakika Allah shi zai fitar da ni daga wannan ƙangin." Hawaye suka ci gaba da zarya a kumatunsa kamar an kunna famfo. Ranar da wuri ya koma gida saboda wani irin zazzafan zazzaɓi da ya rufe shi, ga bugawa da kansa ke yi kamar ana buga masa guduma. Ko da Sumayya ta matsa masa cin abinci, bai iya cin komai ba, illa ruwan shayi da ya sha. Da ƙyar shi ma sai da ta kira Hajiya ta matsa masa ya sha, sannan ya sha magani ya kwanta. Yana kwance yana aikin zubar da hawayen baƙin ciki da tashin hankalin da ya san cewa Alhaji yau zai dawo, ya kuma san tabbas ƙarshen zamansa a gurin Alhaji Barau ya zo idan ma ya ƙyale shi kenan. Sumayya ce ta shigo bai sani ba, yana ta shatatar da hawaye, hankalinta ya tashi. Dama ta daɗe tana zargin cewa Kabir na cikin wata damuwa, amma ya ƙi ya bata dama balle ta san damuwar. Kawai ganin ta yi zaune a gefen gado tana magana cikin sanyin murya. "Ban taɓa zaton cewa baka ɗauke ni yadda na ɗauke ka ba. Yaya Kabir, a yau na gaskata cewa auren biyayya kawai kai da ni, ba don kana ƙaunar zama da ni ba. A matsayina na matarka, ashe ban isa in san damuwarka ba? Tsawon lokaci kana ɓoye min. Yaya, wace ce ta cancanta ta san damuwarka irina? Ashe ni ban isa komai a gurinka ba? Shikenan, ba zan sake matsa maka da tambaya ba. Ko me yake damunka, Allah ya yaye maka, ya yi maka maganinsa." Sai ta goge hawayen idonta gami da miƙewa, ya yi wuf ya miƙe zaune ya riƙo ta. "Haba matata, me yasa za ki yi min irin wannan mummunar fassarar bayan kin san irin so da ƙaunar da nake miki?" "Yaya, ban ga hakan a aikace ba. Kana ɓoye min damuwarka tsawon lokaci, dole zuciyata ta shiga ruɗani har in fara tunanin wani abu. A tunanina ni da kai mun zamo ɗaya ta yadda damuwarka take damuwata." Ya riƙo ta sosai zuwa jikinsa yana cewa, "Tabbas damuwarki tawa ce, tawa ma taki ce. Kada ki sake irin wannan tunanin Sumayya. Wallahi ban ɓoye miki damuwata da wata niyya ba, illa ta bana son hankalinki ne ya tashi har ki shiga damuwa, musamman saboda abin da yake jikinki. Amma an zo jallin da ko da ban faɗa miki ba, na san za ki ji." Sai ji wasu zafafan hawaye sun kwaranyo masa, a haka ya bayyana mata komai tun daga na farko har zuwa yau. Habawa Sumayya kuka take da gaske har sai da ya yi da na sanar da ita ya ce, "Kin gani ko Sumayya, abin da ya sa na ƙi sanar da ke kenan. Idan kuwa ba ke shiru ba, to ba za ki ƙara jin wani abu da ya dame ni ba." Da ƙyar ta iya tilasta wa kanta ta yi shiru, tana cewa, "Wannan wani irin masifa ce, wace irin ƙiyayya ce? Wallahi yaya, maƙiya ne ba su ƙyale ka ba. Na san tabbas ba za ka aikata abin da ake zargi ba, sai dai ba kowanne zai aminta da hakan ba. Ubangiji ya fitar da kai. Yaya, ka yi haƙuri, jarrabawa ce. Yaya, duk daren daɗewa za ta wuce, babu abin da ke tabbata sai ikon Allah. Mu ci gaba da gaya wa Allah, da sannu kowa zai girbi abin da ya shuka. Kada ka gaza, ko da ka ga cewa kana addu'a Allah bai karɓa ba, ko kusa ba haka ba ne yaya. Ubangiji yana jinka, yana kallon ka, kawai lokaci ne dai bai yi ba. Abin da Ubangiji ya hukunto wa bawa dole ne sai ya same shi, babu tsimi babu dabara. Wallahi idan ka daure ka cinye jarrabawar sai ka ga kamar ba a yi ba." Hankali ya ji ransa ya fara sanyi, ya tsura mata ido cikin mamakin halaye da kaifin tunani irin na yarinyar. Ko da yake bai kamata ya yi mamaki ba, babu shakka wanda Allah ya azurta da mace ta gari ya more wa rayuwar aure. Ta sanya hannu tana goge masa hawayen idonsa tana cewa, "Kwanta yaya kai bacci, duk abin da kake tunani Allah zai maganta.
Da ƙyar ya iya kwanciya bayan ya furta, "Na gode Sumayya, Allah ya miki albarka." Yana ganinta ta miƙe ta shige banɗaki ta ɗauro alwala ta fito ta shimfiɗa darduma ta tayar da sallah. Shi kam a yanayin da yake ciki ba zai iya ba. Sai dai a kwancen yana ta tasbihi ga Ubangiji. Washe gari da sassafiya ya samu kira daga Alhaji Barau cewa ya zo maza kasuwa. Hankalin Kabir ya tashi. Ko iya karyawa bai yi ba ya fice. Sumayya ma nata hankalin a tashe yake. A ƙofar shagon ya tarar da Alhaji Barau da Imrana da mutum biyu manyan yaran Alhajin. Yana buɗe kantin yana kallon Imrana don ko shakka baya yi shine ya je ya sanar da Alhaji. Abin da ya fara tambayarsa shine kuɗin da Alhaji Badamasi ya kawo masa ranar Lahadi, miliyan 16. Kabir ya yi dira-dira ya kasa magana. Idon nan jajir. Alhaji Barau ya bi shago da kallo ya ce, "Kanti duka ya faɗa, ina kuɗaɗen kayan da aka siyar?" Cikin dakushewar murya ya ce, "Alhaji, na tura maka miliyan 25. Ai satin da ya wuce." Ya ce, "Eh, ka turo, amma ai ka san kayan nawa ne a cikin kantin nan ko?" Ya ce, "Eh, na sani Alhaji." Sai kalli yaran ya ce, "Ku lissafe duka kayan da ke cikin kantin nan yanzu." Babu ɓata lokaci suka hau fito da kaya, cikin ɗan lokaci suka gama. An sami kayan miliyan 29 a ciki. Hankalin Alhaji Barau ya tashi, ya dubi Kabir da gumi ya wanke jijiyoyin kansa sun yi ɗuru-ɗuru, banda bugawa babu abin da kan ke yi. Amma bai jin ciwon sama da tashin hankalin da yake fuskanta a yanzu. Banda Allah babu abin da yake ambato. Cikin ɗaurewar fuska Alhaji Barau ya ce, "Aƙalla kayan da na zuba maka a cikin kantin nan sun kai na miliyan 100 bayan wancan lissafin da muka yi, kuma ba mu sake wani lissafi ba. Ka turo min miliyan 10, ka sake turo min miliyan 35, yanzu an sami kayan miliyan 29, gabaki ɗaya miliyan 64, ina sauran miliyan 36?" Kan Kabir a ƙasa ya kasa furta uffan. Alhaji Barau ya sake cewa, "Kai nake tambaya Kabir, ina ka kai min kuɗaɗe na har miliyan 36?" Ya ɗago kai idonsa fal ƙwalla ya ce, "Wallahi tallahi Alhaji ban sani ba, amma ba ni na ɗauka ba." Ya buga mai tsawa, "Ba na son zancen banza da na wofi Kabiru. Ka yi min bayanin inda ka kai min kuɗina." Isiya da ke tsaye wanda suka fara zama da Kabir ya dube shi ya ce, "Kabir, wa da wa kake bi kuɗi a yanzu?" Kabir ya girgiza kai. "Ba na bin kowa kuɗi, illa dai kuɗin da aka kawo ranar Lahadi miliyan 16 na zo na tarar an ɗauke su." Isiya ya dafo shi ya ce, "Ka natsu sosai ka yi tunani idan akwai waɗanda kake bi kuɗi." Kabir ya yi shiru yana tunani, aƙalla gashi yana bin kusan mutum huɗu wanda idan an haɗa za a tashi miliyan 15, amma sam ya kasa tuna su. Ya girgiza kai, "Ba na bin kowa, duk wanda nake bi sun biya ni." Imrana ya ce, "Anya, gaskiya akwai wasu Kabir, ka manta da Alhaji Sani da Sunusi ɗan Agulla sun karɓi kaya." Alhaji Barau da ya fusata ya ce, "Ku rabu da shi, zai yi bayani a inda ya kamata, amma kafin nan bara na kira wanda ya haɗa ni da shi, ya zo yana ta yabansa, ashe da shi za a haɗa baki a cuce ni." Ya zaro waya ya buga wa Munir ya ce ya zo yanzu. Yana ta faɗa da cewa, "Wallahi ba zan ƙyale ba, duk inda kuɗina suke sai an fito min da su." Isiya ya ce da Imrana, "Zo mu je wajen waɗanda kake tunanin sun karɓi kayan mu ji idan haka ne, tunda shi dai Kabir ya ce baya bin kowa." Suka fice, Isiya na tausayawa Kabir, a zaman da suka yi tun farkon buɗe kantin bai taɓa samunsa da cuta ba. Abin yana ɗaure masa kai da hakan ke faruwa bayan ya bar kantin. Kabir kuwa na zube a ƙasa, nema yake ya rasa hayyacinsa, ya rasa da bakin da zai yi wa Alhaji magana balle ya yarda da shi, hawaye har da majina ke zubo masa. Addu'a kuwa da ya fara wannan zai saki ya kama wata. Cikin minti 10 Munir ya bayyana a shagon, domin dama fitowarsa kenan daga gida zai tafi aiki. Alhaji Barau ya kira shi. Hankalinsa ya yi mugun tashi bayan Alhaji Barau ya gama zayyana masa abin da ke faruwa har da wanda ya faru a baya. Sannan Alhaji ya ɗora da cewa, "Ko da yake zuwa yanzu na fahimci manufarka ta haɗa ni da abokinka saboda ku haɗa kai ku cuce ni. Ba kai min adalci ba. Munir, ka cuce ni, kuma ka sani wallahi sai Kabir ya fito min da haƙƙina." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duban Kabir yake a rikice da ɗimaucewa. "Kabir, garin yaya haka ta faru? Kabir, garin yaya? Me yasa baka sanar da ni ba tun farko?"
Ina kuɗin Alhaji suka shiga? Hawaye na zarya a kuncin Kabir yake cewa, ban sani ba Munir, ban san ta yaya suka ɓace ba. Wannan dai na amince wata gundumemiyar ƙaddara ce da ban san ta yaya zan karɓe ta ba. Daidai lokacin da Isiya da Imrana suka shigo har da mutum biyu daga cikin waɗanda suka karɓi kaya. Kabir na ganin su ya tuna cewa yana bin su kuɗi. Alhaji Sani ya ce, ka manta ne na amshi kayan miliyan 6 a gurinka da alkawarin sati 4 zan haɗo na kawo maka? Sunusi ɗan Agulle ya ce, ni duka-duka yaushe na karɓi kayan da har za ka ce ka manta? Mota guda fa ka cika min Kabir na ɗauka. Alhaji Barau ya miƙe tsaye a fusace. Ta yaya zai tuna yana so ya biyo ku a ɓoye ya karɓi kuɗin? Ai dole ya ce baya bin kowa. Kun gani ko bayan cutar da ya min ragowar kuɗin ma ya tuɓure baya bin kowa kuɗi. Azzalumi macuci. Daga kaina ba za ka ƙara ha'intar wani ba. Idan ka ji wuya za ka fito min da kuɗina, da kai da waɗanda kuka haɗa bakin wallahi ba zan ƙyale ba. Hawaye suka zubo wa Munir cikin tashin hankali na abin da ya same su, wato su duka Alhaji Barau ke zargi sun ha'ince shi. To yaya kuɗi irin waɗannan suka salwanta? Shi dai yana da yaƙinin Kabir ba zai ɗebi waɗannan kuɗi ba, ko Alƙur'ani aka bashi zai dafa. To amma abin tambayar ina suka ɓata? Cikin kuka Kabir ke cewa, Allah shi ne shaidata kuma shi kaɗai ne zai iya fitar da ni. Amma Alhaji ina so duk abin da za ka yi da abin da za ka ce ka tsaya a kaina, wallahi Munir baya da laifi ko kaɗan. Tuni Alhaji Barau ya ɗauko waya ya buga wa wani ɗan sanda ya ce yana so ya zo kasuwa yanzu. Munir hawaye ke fita a idonsa yana cewa, don girman Allah Alhaji ka tsaya ka saurare mu, ba sai an je police station ba, a zauna da magabata a gano inda gaskiya take. Ina Alhaji Barau ya tuɓure duk da halinsa na kirki, amma wannan cin amanar ta Kabir ta fusata shi, musamman da har karo biyu ya kama shi da cutarsa maƙudan kuɗaɗe saboda ya ɗauka bai san ciwonsu ba. Ba a jima ba kuwa suka zo suka tasa ƙeyar Kabir. Alhaji Barau ya bi bayansu. Munir ya durƙushe yana kuka yana cewa, Ubangiji ya dube ka Kabir, ya kawo maka ƙarshen wannan jarrabawa. Da ƙyar ya iya lallashin kansa ya tashi ya rufa musu baya. Ya tarar an kai magana wajen DPO. Ya shiga aka zube komai. Shi kansa Kabir magana dai guda ɗaya ke maimaitawa, yayin da Alhaji Barau ya ce shi kuma bai yarda ba, ƙarya ne, duk ma inda kuɗinsa suke sai an fito da su. DPO da kansa ya ce wannan zancen banza ne, kuɗi ai ba za su saci kansu ba. Hankalin Munir a dugunzume ya fito, sai ga wayar Sumayya nan a dalilin tana ta kiran Kabir a kashe. Yana ɗagawa ya ji muryarta na rawa ta ce, Yaya Munir, don Allah kana tare da Yaya Kabir? Ya daure ya kori damuwa ya ce, eh muna tare. Da sauri ta ce, me yake faruwa? Na ji wayarsa a kashe kuma wayarsa akwai caji. Ya sake daurewa ya ce, babu abin da yake faruwa Sumayya. Ita ma ta katse shi don shi ma a maganarsa ta fahimci akwai damuwa. Ka sanar da ni Yaya Munir, domin na riga na san komai. Jiya ya yi min bayanin abin da ke faruwa, kuma yau da sassafe Alhaji ya kira shi, jikina ya bani ba lafiya ba. Munir ya ji tausayin yarinyar ya kama shi ya ce, ki kwantar da hankalinki, ba wata matsala ba ce, amma yanzu gidan zan zo. Sai ya kashe wayar, wanda ya daidai da tsayuwar babur ɗin Isiya, babban yaron Alhaji Barau. Ya kafe babur ɗin ya ƙaraso yana cewa, Munir ya ake ciki? Munir ya girgiza kai, babu daɗi Isiya, Alhaji ya tuɓure sai Kabir ya biya shi kuɗaɗensa. Abin haushin har da ni yake zargi ake cutarsa, ni kuma ina da yaƙinin Kabir ba zai cuci Alhaji Barau ba, wallahi sai dai makircin maƙiya ko aikin asiri. Isiya ya ce, ni ma kam har yanzu zuciyata bata aminta da cewa Kabir ne ya yi awon gaba da waɗannan kuɗaɗen ba, akwai dai wata a ƙasa, amma ka kwantar da hankalinka, Alhaji yana cikin fushi ne shi yasa, amma yana da sauƙin kai da afuwa gami da haƙuri, idan ya sako muka zauna zai fahimce mu. Munir ya ce, na sani, amma a wannan karon kam ya ɗau zafi da yawa, akwai matsala don Kabir baya da hanyar samun ko da 100,000 balle waɗannan kuɗaɗen. Isiya ya yi shiru cikin tunani zuwa can ya ce, ka je gidansa ka taho da matarsa da hajiyarsa, ni ma zan je kasuwa in taho da abokansa waɗanda yake jin maganarsu. Idan aka yi masa rubdugu insha Allah zai haƙura. Ai Alhaji ya fi ƙarfin waɗannan kuɗin, illa dai kawai zafin cin amanar da aka yi masa da yake dubawa. Munir ya ce, to Isiya mun gode, bari in je.
Kowannensu ya hau babur ya tafi, ya same su hankali a tashe, har da Anti Na'ima wadda Hajiya ta buga wa waya tun da Sumayya ta sanar da ita. Ya sanar da su abin da ke faruwa, su duka kuka suke. Suka fito suka hau a daidaita sahu suka rufa wa Munir baya cikin tsananin damuwa da tausayawa Kabir. Dukkaninsu babu wanda ya yarda Kabir zai aikata abin da ake zarginsa da shi. Sun riga Isiya shigowa a lokacin, har DPO ya yi rubutu zai tura su kotu kawai a ƙwatarwa da Alhaji Barau haƙƙinsa, tunda Kabir ya ƙi ya amshi laifinsa. Banda kuka babu abin da yake yi. Suna haɗa ido da Sumayya, kukanta ya dawo sabo. Ya yi ƙasa da kansa, hawaye na zuba. Anti Na'ima da Hajiya suka zube a gaban Alhaji Barau suna roƙonsa afuwa. A daidai lokacin kuma Isiya ya ƙaraso shi da aminan Alhaji Barau, wato Alhaji Isa da Alhaji Sani. A nan fa aka yi ta turzawa har dai aka samu aka taushi zuciyar Alhaji Barau, ya furta ya janye ya ƙyale shi, amma fa bai yafe ba, yana roƙon Allah ya bi masa haƙƙinsa. Sannan ya sallame shi, babu shi babu shi. Suka yi godiya. Alhaji Barau ya fice a motarsa, abokansa ma suka tafi. Munir suka yi wa Isiya godiya, sannan ya goya Kabir a babur ɗinsa suka nufi gida, su Sumayya suka bi su. Jarumi Najib kuma sai ya koma ma'aikata. A gida komai ya kacame, banda kuka babu abin da su Hajiya ke yi. Shi kansa Kabir duk dauriyar tasa a yanzu kuka baya yi masa wuya. Munir ma kamar ya zubar masa da hawaye. Kabir, ka yi haƙuri, ka dogara ga Allah, kada ka karya. Allah yana tare da masu haƙuri. Hakika al'amarinka ya girmi tunaninmu, amma bai fi ƙarfin Allah ba. Muna roƙon Allah ya mayar masu da abinsu. Ya share hawaye, murya a shaƙe ce, a karo na biyu kenan ana laƙa min tambarin mara gaskiya, maci amana. Alhaji Aƙilu an shiga tsakaninmu ya kore ni, yana min kallon maha'inci. Gashi yanzu Alhaji Barau ma ya kama ni da hakan a cikin bainar jama'a, an wulaƙanta ni kuma ba ni da wata shaida ta kare kaina. Domin ni kaina na rasa ta yadda aka yi kuɗin suke salwanta, amma babu komai, rayuwa ce. Ina roƙon Allah ya wanke ni. Sai ya dube su gaba ɗaya ce, ku yi haƙuri da halin da na jefa ku, insha Allahu zan kawo ƙarshen abin. Na gode ƙwarai da soyayyarku a gare ni, musamman kai Munir da kai ma na janyo ake zargin mu tare. Munir ya yi saurin cewa, daina wannan maganar Kabir, kai fa ɗan uwa na ɗauke ka ba amini ba. Wallahi don bani da ƙarfi ne Kabir, amma da ba zan bar ka cikin irin wannan rayuwar ba. Amma ni abin da zan ba mu shawara a kai, a dage a ci gaba da addu'a, don lamarin Kabir ya fi buƙatar addu'a. Kada a gaji, ana ganin sauƙi ko ba a gani. Hakika idan Allah ya tashi amsawa za a yi mamaki, domin addu'a ba ta faɗuwa ƙasa, sai dai jiran lokaci kawai. Gabaki ɗaya suka jinjina kai cikin gamsuwa. Daga nan taro ya tashi, Sumayya ta sanya mijinta a gaba suka nufi ɓangaren su. Ta haɗa masa ruwa ya yi wanka, sannan ya kwanta domin ya huta cikin ransa da saƙawa da kwancewa. Da daddare har sun kwanta, Kabir ya tashi zaune, ya tashi Sumayya. Ta miƙe cikin mamaki ta ce, lafiya yaya? Ya girgiza kai, magana nake so mu yi mai muhimmanci. Sai ta tattara dukkan hankalinta ta miƙa masa ta ce, to ina jin ka yaya. Kabir ya ja numfashi, muryarsa a shaƙe ce, Sumayya, ina so ki kalli abin da zan faɗa miki da fuskar gaskiya, ki kuma ɗauka don ki amfani rayuwarki. Sumayya, na yi tunani mai zurfi, na gano cewa tafiyar mu tare ko kuma aure na a tare da ke akwai tarin cutarwa da koma baya a gare ki. Yadda kike da kyau da ƙuruciya, bai kyautu a ce na ƙunshe ki a gida ina azabtar da ke da babu ba. Alhali duk irin mijin da kike so za ki samu. Shi yasa na yanke shawarar in baki zaɓi Sumayya, ba zan zamo mai son kaina ba. Kina da kallon yadda rayuwa ta yi da ni a kullum, maimakon baya abin gaba yake yi, har na fara yanke tsammani da wata rayuwa mai daɗi. A ganina idan na sawwaƙe miki za ki auren hutu da jin daɗin da za ki mori kyawu da ƙuruciyarki, duk da cewa a yanzu akwai cikina a tare da ke. Yanayin kallon da ya ga tana aike masa ya sanya jikinsa ya mutu, amma duk da haka bakinsa bai yi shiru ba. Ki haƙuri Sumayya, ba wai ba na son ki ba ne yasa nake furta miki waɗannan. Na rantse da Allah da ya halicce ni, ban taɓa jin son wata ƴa mace kwatankwacin yadda nake jin son ki a raina ba da kwaɗayin zama da ke, amma ba na son in zama azzalumi in tauye ki. Sumayya, shawara na yanke cewa zan bar garin nan gaba ɗaya.
In je can wata duniyar da babu wanda ya san ni in yi rayuwa. Kin ga kuwa ba zai yiwu in tafi in barki da aurena ba. Gabaki ɗaya garin baya min daɗi ko kaɗan, amma shawara ce kuma zaɓi na baki. Sai dai ina roƙon afuwa da yafiya a gare ki idan kalamaina sun ɓata miki rai. Hawaye ne suka fara kwaranyowa a kumatunta kafin maganarta ta biyo baya. Ban yi mamaki ba kuma na yi mamaki da irin waɗannan kalaman da suke fitowa daga bakinka. Yaya Kabir, a tunaninka ni ɗin ina ɗaukar kaina a wata ko kuma wata tsiya wadda take kwaɗayi da burin abin duniya fiye da gyaran lahirarta? Haba Yaya Kabir, bai kamata ka yi min wannan zaton ba. Tun da na buɗe ido na ga na girma, na sha yi wa kaina tanadin irin mijin da zan aura, amma sai na rinƙa gaya wa Allah domin shi ne zai zaɓa min. Ban taɓa hari ko hasashen son auren mutum mai tarin dukiya ba. Ina kwaɗayin miji na gari, adali, mai gaskiya, mai tsoron Allah, wanda zai riƙe ni amana. Shi arziki nufi ne na Allah. Domin ina kallon aure a hanyar da zan sami aljanna a tafin ƙafar mijina. Da Allah ya dube ni da idon rahama sai ya bani a lokacin da ban taɓa zato ko tsammani ba, ya mallaka min kai. Haba Yaya Kabir, ya kake so ka cutar da rayuwata? Ka rusa min farin ciki ta hanyar yanke alaƙar da ke tsakaninmu ta aure. A tunaninka zan iya samun miji kamar ka? Sai ta girgiza kai tana share hawayen da ke wanke mata fuska. Ban ce babu ba, amma akwai wuya samun irin ku a wannan rayuwar. Ban taɓa kallon rashinka a wata tawaya da har da za ta girgiza kwanciyar hankalina ba. Ni yanzu babbar musiba a ce za a raba ni da kai. Saboda haka ina gama ka da girman Allah, kada ka kuma yi min irin wannan maganar. Wallahi tallahi ko da a soro za mu rinƙa kwana, ba ka da cin yau bare na gobe, ba zan guje ka ba. Zan ci gaba da rayuwa da kai har abada. Cikin ƙauna da girmamawa da biyayya irin wadda ake so mace ta yi wa mijinta. Sannan maganar ka ce ma za ka bar gari, ka aje ta kada ma wani ya ji ta, ba na son ta. Idan kuwa har ka ce sai ka tafi, to kuwa sai dai mu tafi tare. Hannu kawai Kabir ya sa ya tallaɓe haɓa yana kallon matarsa Sumayya. Bakinta kawai yake kallo wanda ke tsara kalamai kamar wadda ake wa wahayi. A cikin mata Sumayya ta daban ce, Sumayya 'yar aljanna, Ubangiji ya yi miki albarka. Na gode, na gode. Allah ya nuna min lokacin da zan yi miki ramuwa bisa ga halaccin da kika yi min. Ki haƙuri, ba zan ƙara magana makamancin wannan ba, kuma maganar tafiya na fasa. Sumayya, na gode wa Allah da ya azurta ni da ke a matsayin mata. Na gode wa Umma da ta yarda ta jajirce ta aura min ke. Ubangiji ya saka mata da mafificin alheri. Cikin sanyi ta ce amin. Daga nan suka kwanta, ran Kabir wasai duk da damuwar da yake ciki ta gushe. Sumayya ta sanya shi cikin farin ciki. Lallai samun mace ta gari shine babban arziki ga kowane namiji. Washe gari Umma ta zo don Sumayya ta yi mata waya ta sanar da ita tun a daren jiya. Sai dai ta yi kukan tausayawa rayuwar wannan bawan Allah wanda ke cikin jarrabawar rayuwa. Haka ma da ta zo kukan ta ringa yi tana mai bashi haƙuri. Jin yaron take kamar ɗan cikinta, ba za ta taɓa mancewa da alkhairin Kabir gare su ba. Tun farkon haɗuwarsu a asibiti har kawo auren Murja da irin abin da ya musu a rayuwar da yake cikin wadata, a kullum cikin addu'a take gare shi akan Allah ya fitar da shi. Bacin shi ɗin mutum ne mai tawakkali da kaifin tunani, da tuni ya shiga wani hali. Ta daɗe tana sake masa nasiha da ban haƙuri, zuwan Munir ne ya sanya ya fita gurinsa. A nan Umma ta sanya Sumayya a gaba, ita ma da ban haƙuri har take ba ta labarin abin da ya ce mata a daren jiya. Umma ta yi ta sanya wa Sumayya albarka. Sumayya ta ce, "Umma, ina son a kawo min keken ɗinki na don ina so na koma makarantar koyon ɗinki na ƙara ƙwarewa don na fara sana'a, zaman haka ba zai yiwu ba." Umma ta saki fara'a ta ce, "Wallahi kamar kin shiga zuciyata da batun da na zo kenan mu tattauna. Tun da Allah ya sa kin iya, ragowa ne kawai, sai ki koma makaranta ki sake ƙwarewa. Allah ya albarka ya sa a fara a sa'a. Allah ya miki albarka." Sumayya ta ce amin. Umma, wai kuwa yaya labarin Murja? Umma ta dawo kuwa? A take fuskar Umma ta sauya ta ce, "Ki ƙyale batun Murja a gefe Sumayya, ko kusa ban so a tuno min da ita." Sumayya ta mirgina kai. "Yaya za mu yi Umma? Ta riga ta zama jininmu, bana so kina yawaita fushi a kanta, kada abin ya yi mata yawa, ki yafe mata."
Umma ta ce, "Sumayya, ko na yi fushi ko ban ba, ko na furta ko ban furta ba, wallahi Murja ba za ta taɓa ganin da kyau ba. Duk abin da ta yi za ta girbe shi. Na yi da na sanin aurawa Kabir Murja tun farko wallahi." Sai idonta ya fara neman kawo ruwa. Sumayya ta yi sauri ta ce, "A'a Umma, don Allah kada ki kuka, a bar maganar." Umma ta share hawayenta. Ranar wuni ta yi sai yamma, sannan Abdulaziz ya zo ya ɗauke ta a babur ɗinsa. Bayan sun gaisa, ya yi wa Kabir jajen abin da ya faru. A daren Sumayya ta sanar da Kabir za ta koma makarantar koyon ɗinki, dama ta fara zuwa kafin a yi auren. A take ya amince cikin murna. A lokacin ma sai da ya tuno da Murja. Lokacin da ya yi a kan ta koyi ɗinki ta tuɓure, ita ta fi ƙarfin ta yi ɗinki. Kwana 2 tsakani ta koma makarantar. Yayanta Abdulaziz ne ya biya mata kasancewar babu tsada, kuma Asabar da Lahadi ne ake zuwa. A wata za a bayar da 1,000, kuma duk Abdulaziz ke biya. Tuni an kawo mata keken nata da yake ta iya dama, kuma tana da hazaƙa har ta fara gwadawa a kayanta ko na Hajiya. Umma ma takan aiko mata da zannuwa ta ce ta yi wa yara kafin wani lokaci ta fara ƙwarewa sosai. Kai har jarumi Najib ma wani lokacin yakan aiko mata da kayan yaransa. Tsawon lokaci Kabir na zaune a gida. Abin duniya ya yi masa yawa, baya da gurin zuwa sai ko waje, don yanzu ba kowa ma ke son mu'amala da shi ba, kuma shi kansa a yanzu tsoron mutane yake, baya son sakin jiki da kowa yanzu. Munir ne kawai aboki ɗan uwansa da zarar ya dawo aiki zai zo gunsa ya ɗebe masa kewa. Wani lokacin ma tare za su tafi gurin aikin, duk dai domin ya rage masa damuwa. Hajiya, Anti Na'ima da Umma duk suna iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun samar musu da abin da za su ci ko da babu yawa. Kuma Anti Na'ima na samo wa Sumayya ɗinkuna a unguwarsu ta hanyar tallata ta domin ta taɓa yi mata. Ai kuwa a hankali ta fara yi wa mutane, tana ɗan samun abin da za ta rufa wa mijinta asiri, don ma cikinta da ya fara girma yana ɗan bata wahala, ba sosai take iya ayyuka ba. Shi yasa tun da ba inda yake zuwa yake rage mata ayyuka da dama, ga kuma Khalid da ke gabanta, shi ma akwai ƙoƙari yaron. Tsawon watanni 3 ana zaune a haka babu wani ci gaba. Cikin Sumayya ya shiga wata na 7, sai dai fa ta rame sosai, sai haske da ta ƙara. Babu wata wadatacciyar cima mai kyau irin wadda mai ciki ake so ta ci, duk da kowa yana ƙoƙari a kanta. Wata rana Munir ya zo ya kira Kabir akan ya zo da wata shawara, duk suka yi tsit suna sauraron sa. Ya ce, "Kabir, zaman ka haka nan ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ne ko yaya a rinƙa ɗan samun wani abu da zai rinƙa shigowa. Shine na yanke wata shawara wadda ban sani ba ko za ta yi maka daɗi. Wato tsawon lokacin nan na shiga wani adashi. To jiya ne aka bani ɗauka ta 150,000, sannan albashi na ma ina rage shi. Na haɗa da rancen ofis ɗinmu kuma na samu. Sai na yanke shawarar siya maka a daidaita sahu ka gwada. Ka yi haƙuri kada ka ce na ƙasƙantar da kai. Manufata ta yadda kasuwa ta ƙi karɓar ka, zama a ƙarƙashin wani ma ya ƙi yiwuwa, sai nake ganin wannan ɗin wata hikima ce idan Ubangiji ya sa ka fara a sa'a. Saboda ko kuɗin na baka aka fara wata sana'ar ina tsoron abin da zai faru. Amma ban siya ba, na tsaya ne in ji ta bakinka." Kabir ya jinjina kai yana wa Munir kallon ƙauna da tausayi. Allah sarki, shi kuwa wace irin ƙauna Munir ke masa a rayuwa. A hankali ya goge idon sai ce, "Ba ni da bakin godiya a gare ka Munir, sai dai in ce Allah ya saka maka. Ni a yanzu babu wata sana'a da ba zan iya ba in dai za a sami rufin asiri. Ni wane ne da ba zan hau a daidaita sahu? Akwai wata sana'a ta ƙasƙanci ne? Mutum dubu nawa ne ke hawa babur ɗin a daidaita sahun? Wallahi babu abun da zai hana ni in yi. Sai dai Munir, me yasa ka takura kanka har da bashi saboda ni?" Munir ya yi murmushi ya ce, "Ka fi gaban haka a gurina Kabir, wallahi babu abin da ba zan iya mallaka maka ba. Kada ka manta fa gidan da nake ciki kai ne ka siya min." Hajiya ma sai a lokacin bakinta ya buɗe ta ce, "Munir, Ubangiji ya yi maka sakamako na alheri. Hakika kai kam ka kasance aboki na gari irin wanda ake so. Allah ya rufa maka asiri, ya raya maka zuri'a, ya haɗa kanku kuma ya sa a fara a sa'a." Munir ya ce, "Amin Hajiya." Sumayya ma ta yi farin ciki matuƙa, ta gode wa Munir sosai, har Maryam ta yi wa waya ta sake miƙa godiya. Maryam ta ce, "Haba Sumayya, Ai da kin san abin da Kabir ya yi mana a rayuwa, da baki ɓata baki wajen gode mana akan wannan ba. Sumayya ta ce, duk da haka Maryam, kuna cikin mutanen da ba za mu manta da ku ba. Washe gari Munir ya je ya siyo a daidaita sahu, ya kira Kabir suka je gun masu haɗawa, aka yi komai aka gama. Kwana 2 a tsakani Kabir ya fara hawa. Munir yana mamakin halayen Kabir na sauƙi da rashin girman kai a yadda ya yi kuɗi masu suna kuɗi, ya yi wadaƙa, amma wai a yanzu shi ne ya hau a daidaita sahu yana ja ko kusa babu kunya ko ganin cewa wai za a kalle shi ko tunanin ya ci baya. Allah sarki Kabir bawan Allah. Sumayya kuwa sana'arta ta ɗinki Allah ya saka mata albarka domin an fara gane ta saboda iya ɗinki ga kuma sauƙi, don har ta gama makarantar cikin wata 3 a unguwar ma ana shigowa a kawo mata. Haka ma unguwar su Anti Na'ima domin sun yaba da ɗinkinta da sauƙinsa. Hajiya Atine na kallon duk abin da ke faruwa, murna ta cika ranta ganin cewa Kabir ya koma jan a daidaita sahu. Burinta kenan ya lalace ya rasa madafa, duk da cewa har yau bata ga abin da take so ɗin ba. A ce ya rasa komai, ya rasa kowa, tun daga shi a yanzu ya sami mata da rufin asiri. Tun da aka kawo ta bata taɓa jin kansu ba, amma a hakan ma tana farin ciki tun da komai sai an taimaka masa. Shi yasa ma a yanzu ta dakata da asarar kuɗinta a gurin malamai domin abin da take so ɗin ya samu, kuma a yanzu babu ma kuɗin da za a bi malaman. Yanzu dai idan ka ganta gurfane a gaban malami to akan nema wa ‘yarta mijin aure ne, domin kuwa tana nan har yanzu babu aure. Duk wanda zai zo ba da niyyar aure ba ne. Kuma idan ya sami abin da yake so ba ta ƙara ganin ƙeyarsa. Ita kanta a yanzu auren take so amma babu tsayayye. Wannan shine abin da ke damun Sara da mahaifiyarta Hajiya Atine. Ya fara jan babur ɗin a daidaita duk da yana ɗan shan wahala saboda rashin sabo, kuma alhamdulillahi ana samun alkhairi. Duk sati akwai abin da yake ajiye wa Munir a gurin Hajiya idan suka taru ya damƙa masa. Da ƙyar ya shawo kan Munir domin shi cewa ya yi ya bar masa kyauta, idan ya sami kuɗi zai biya mutanen bashinsu. Daga Kabir har Hajiya da Anti Na'ima suka ce ba zai yiwu ba domin Kabir cewa yi idan har ba zai karɓa ba to ba zai hau ba. Don haka duk sati yana ajiye wa Munir kuɗi, shi kuma yana tarawa ya biya bashin da ya ranta. Shi kenan ba zai ƙara karɓar komai a hannun Kabir ba. Har ga Allah tausayin rayuwar da Kabir ke ciki yake, ya fi son Allah ya dawo masa da arzikinsa fiye da shi kansa, saboda haka baya gajiyawa da ya masa addu'a. Al'amura sun fara saisaita domin kuwa ana ci ana sha. Ya ɗan samu ya siyo musu kayan abinci duk da babu yawa. Da ya samu zai siyo nama ko kifi musamman domin Sumayya da ke da juna biyu. Gaskiya tana yaba masa, wani lokacin haka zai sa ta a gaba sai ta ci, saboda a yanzu ciki ya yi mata nauyi kamar wata 9 alhali bai fi wata 7 ba. Idan yana sauri sai ya bar wa Hajiya ta dafa su ci, sam bai damu da kansa ba. A hakan idan ya samu ‘yar dama zai sayi abubuwan amfani ya ajiye, ya je ya kai wa Anti Na'ima. Haka ma Munir ɗin yakan siya masa kayan amfanin gida, ko da babu yawa ya je har gida ya kai masa. Sai ya ƙarar da kuɗin ya zauna shi babu ko sisi, sai dai idan ya fita ya yi aiki ya samu. Kafin ya rufe wata 2 da farawa ya samu ya siya Sumayya sutura kala 5 masu kyau da takalmi da jaka da mayafi. Yana son faranta wa yarinyar, yana sane da cewa haka ya aure ta ko laifi bai yi mata ba. Sannan ya ɗan yi sayayyar kayan bebi kala 3 da ɗan abin da ba za a rasa ba, domin da Sumayyar ma suka je aka siyo. Da ya kai ta asibiti suka shiga kasuwa. Babu laifi yanzu rayuwar alhamdulillahi ba kamar da ba, sai dai tuni ya yi duhu, ya yi rama. Saboda aiki yake yi babu wasa. Sai ya wuni a rana, sai yammaci zai je gida ya ci abinci ya huta, da dare ya sake fita. Sai kamar 11 zai dawo ya kwanta. Kuma Sumayya na matuƙar tausaya masa, sai dai duk sallah tana masa addu'a. Don a yanzu ba ta iya tashin dare da take yi ta yi nafilfili. Ranar wata Litinin Kabir ya fita aiki tun sassafe bai samu kansa ba. Sai kusan azahar shi ma wani Alhaji ya ɗauka ya kai shi restaurant. Kasancewarsa baƙo a garin sai ya ce ya jira shi ya gama. Sai ya maida shi hotel ɗin da ya sauka. Kabir ya kashe babur ɗin ya fito ya nemi buta a wani guri da ya ga ana sallah.
Ya yi alwala, ya yi sallah, ya nemi wani mai gurasa ya siya, ya dawo cikin adaidaita sahunsa. Yana ci kawai Inuwa ya gani a gabansa. Yana ɗagowa suka yi ido biyu da Alhaji Biliya. Ya yi wani ɓulele yana sanye da wata gezina ruwan toka. Ya riƙe babur ɗin da hannu yana yi wa Kabir wani kallon ƙeta da murmushi. Kabir ya ji ya ɗan muzanta, amma sai ya share ya ce, "Malam, lafiya ka zo ka tsaya min a kai?" Alhaji Biliya ya saki murmushi ya ce, "Kabiru mai adaidaita sahu, ashe da gaske ne labarin da nake ji a game da kai. Kai ne ka koma jan adaidaita sahu, kuma ba mata ka ba, haya ce aka baka." Kabiru ya yi saurin kallonsa cikin mamaki ta yadda aka yi ya san wannan batun. Alhaji Biliya ya ci gaba da cewa, "Very good, na ji daɗin ganinka cikin wannan rayuwar. A yanzu ne za ka gane cewa faɗa da aljini ba riba, sannan ba a yi min katsalandan a zauna lafiya. Yanzu ko wani ka gani yana irin wannan, za ka ba shi tarihinka don ya hankalta. Kada kuma ka yi mamakin abin da na sani a game da kai. Akwai wata kalma da ka taɓa gaya min lokacin kana amsa sunan Alhaji Kabiru, da ka ce za ka ci gaba da saka min ido ko a cikin barcinka. To da ita na yi amfani ni ma a kanka." Kabir ya haɗiye wani yawu na takaici, sannan ya yi wurgi da ledar da ya gama cin gurasarsa. Ya dube shi ido cikin ido ya ce, "Idan aka ce mutum jahili ne, to har abada kansa a duhu yake. Yanzu kai Biliya, har a tunaninka wayo ko makirci da asirinka ne ya maida ni haka? Wannan baka isa ba, ka yi ƙanƙanta. Duk abin da ka ga ya faru da bawa, to da izinin Ubangijinsa ne. Idan ma wani abin ka yi, to Allah ya nufi ne, shi yasa ya same ni. Amma ka sani, ɗan lokaci ne za ka girbe abin da ka shuka, domin shi sharri kare ne, mai shi yake bi. Kuma ni a kowane hali nake, na dogara da Allah, shi ne zai fitar da ni daga kowane hali. Jahilin banza da wofi." Maganganun Kabir sun ƙona ran Alhaji Biliya matuƙa, duk da yana cike da farin cikin halin da ya riske shi. Haushinsa ɗaya, lura da cewa ko kusa Kabir bai sa wa ransa wata damuwa game da halin da yake ciki ba. Wanda ya tabbata idan wani ne da tuni ciwon zuciya ya kama shi, amma sai ya saki murmushi ya ce, "Kabiru mai ilimi, na yadda ni jahili ne, amma na ta gayyara rayuwar mai ilimi. Kaga ilimi bai yi amfani ba kenan. Duk abin da za ka faɗa ba zai dame ni ba, domin zafin talauci babu abin da ba zai iya sawa ba." Ya karkaɗe babbar rigarsa yana cewa, "Dama na hango ka ne kana cin gurasa, na ce bara na zo, amma ya kamata ka ci gaba da aiki tunda ka ƙoshi, ko don a sami abin da za a kai gida. Alhaji Muktar ma ya ce in gaida ka." Sai ya wuce inda ya aje motarsa, ya buɗe, ya shiga, ya tashe ta, ya bar gurin. Idon Kabir a kansa, zuciyarsa na masa raɗaɗi. A lokacin ya ga cancantar ya je ya duba uba a gare shi, wato Alhaji Aƙilu. Halin da ya tsinci kansa ya sa ya kwana biyu bai leƙa shi ba. Yana can duniyar tunani har mutumin ya fito ya shiga a daidaita sahu. Bai san ya shigo ba sai da ya masa magana ne. Sannan ya farga, ya tashe ta suka wuce. Bayan ya aje shi kai tsaye sai ya nufi gidan Alhaji Aƙilu, uban da ba zai taɓa mancewa da shi ba, ko da kuwa ba zai saurare shi ba. Kamar yadda ya saba, tarar da shi kwance a ƙaton falonsa, duk da cewa a yanzu falon babu wani kayan alatu a cikinsa. Tun daga bakin gate ya fara ganin gagarumin sauyi, ko mai gadi a yanzu babu. Mota guda ɗaya ce, ita ma duk ta tsufa, babu tarin motocin Alhaji. Bishiyoyi da furanni duk sun bushe saboda babu ban ruwa. To haka ma falon a bushe ƙamas, sai ƙaton gidan kawai. Alhaji Aƙilu ya amsa sallama, yana ɗagowa ya ga Kabir. Sai ya tamke fuska ya komar da kansa. Har lokacin da zarar ya yi ido biyu da Kabir, sai ya ji sabuwar tsanarsa na daɗa mamaye ransa. Cin amanar da ya masa zai dawo sabo. Jikin Kabir ya yi sanyi, ya yi zaton tsawon wannan lokacin Alhaji zai manta da komai, ya daina fushi da shi. Jiki a mace ya ƙaraso ya gurfana a gabansa, idonsa na neman kawo ruwa. Shi ma a duk lokacin da ya zo gun Alhaji sai abin da ya faru ya dawo masa, musamman idan ya tuno irin tozarcin da ya masa. Ko kusa baya ganin laifin Alhajin, domin ya san ba laifinsa ba ne. "An wuni lafiya, Abba?" Ya yi masa banza ya kawar da kai. Kabir ya sake cewa, "Yaya jikin naka?" Nan ma babu amsa, bai haƙura ba, domin idan da sabo ya saba, sau dubu in zai yi magana ba zai tanka masa ba. "Don Allah ka yi haƙuri Abba, ka yafe min, ina roƙon Allah akan ya bayyana gaskiya, ka daina fushi da ni don Allah."
Daidai lokacin Hajiya Asiya ta fito daga ɗaki ta ce, "A'a, Kabir, yau kai ne a gidan namu?" Ya ɗan rusuna ya ce, "Eh wallahi ni ne Umma." Ta zauna tana bin sa da kallo irin rama da baƙin da yi, duk da ya yi zuru-zuru, shi ma ɗin kallon al'ajabi yake binta da shi, domin ita ma ta rame sosai. Mace dirarriya faratas duk ta yi duhu. Ta zauna bisa kujera tana cewa, "Kwana da yawa Kabir, shiru baka ko leƙo mu, ko ka yi fushi da abban naka ne?" Kabir ya ce, "Haba Umma, ta yaya zan iya fushi da mahaifina? Wallahi yanayin rayuwa ne kawai." Ta ce, "Amma Kabir, me yake faruwa? Na ga ka rame ka yi duhu haka, ko dai har yanzu ana cikin matsala ne?" Kabir ya jinjina kai ya ce, "Umma, rayuwa sai sannu." A nan ya juye mata duk abin da ke faruwa. Ya rufa da cewa, "Yanzu haka a daidaita sahu nake yi." Hajiya Asiya ta zaro ido, "A daidaita sahu Kabiru? Haka rayuwa ta yi da kai? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kuwa Bile da abokinsa su kiyayi ƙarshen su wallahi." Kabir ya ce, "Umma, ya akai kika san sun yi min wani abu?" Sai ta fara share hawaye. "Shekaran jiya na je gidansa akan ba mu da kayan abinci, ya rinƙa min wulaƙanci har na fusata muka fara maganganu, shine yake cewa wai abin da ya maka kai da Alhaji sai dai ku mutu a haka. Duk abin da nake tunani ko zargi ya yi ɗin kuma babu yadda za a yi da shi. Wallahi ko tsinke bai bani ba." Ta ci gaba da kuka tana cewa, "Na zo da Alhaji da batun, shi ma ya hau ni da faɗa. Idan kana son ku yi faɗa to ka kawo masa sukar Alhaji Biliya. Wace irin masifa ce wannan? Ya handame komai. Kalli ka ga yadda gida ya koma kango, duk dukiyar Alhaji na ƙarƙashinsa. Gidansa ya zama kamar a Turai. Ya bar mu a cikin masifa, ga ciwon Alhaji ya ƙi jin magani." Tsananin tausayinsu ya kama shi ya ce, "Umma, ki daina kuka, ba za a dawwama a haka ba, da sannu Allah zai yi sakayya, kowa ya girbi abin da ya shuka. Ki daina damuwa, Allah yana kallo." Talala ya yi masa. Da yake jahili ne, ya yi zaton dabararsa da aikin malamansa ke ba shi nasara a koda yaushe. Da sannu zai gane kuskurensa. A ci gaba da addu'a, damuwa ba za ta kawo mafita ba. Hajiya ta share ido ta ce, "Haka ne Kabiru, Allah ya mana sakayya da gaggawa." Ya ce, "Amin. Wai Umma, har yanzu ciwon kafar Abba ba a samu maganinsa ba?" Ta gyaɗa kai. "Wallahi Kabir, kullum jiya yau babu ci gaba, ga kafa ba ciwon komai, amma ba za ta taɓa takuwa ba. Ka duba ɗayar kamar ta fara shanyewa." Kabir ya kalli Alhaji Aƙilu wanda bacci ya fara ɗauke shi ya ce, "Abba, Ubangiji ya baka lafiya, ya dawo da kai hayyacinka." Ya dubi Hajiya ya ce, "Ban ga komai gadi ba waje." A raunace ta ce, "Duka sun gudu, Kabir, hatta da mai yi wa fulawoyi ruwa babu. Almajiri kaɗai nake da shi, yana bayan gida yana yi min wanki." Kabir ya jinjina kai cike da tausayi ya ce, "Allah ya yi mana magani, Umma." Sannan ya miƙe da shirin tafiya, ta raka shi har waje don ta ga a daidaita sahun ta sanya albarka. Sai dai kuma me? Suna fitowa sai babur ya ce, "Ɗauke ni inda ka ajiye ni." Ko kusa babu shi, babu alamunsa. Kabir ya ji wani irin jiri na neman jefar da shi, duk dauriyarsa sai gashi kamar wanda aka wurgar ya faɗi. Hajiya ta ce, "A ina ka aje?" Sai dai ya haɗa harshe ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, an ɗauke ta, wallahi an ɗauke ta. A nan na ajiye ta na kulle sannan na shigo." To masu sauraro, me ke shirin faruwa ne? Shin har yanzu ƙaddarar Kabir bata ƙare ba ne? Marubuciyar littafin wato Hafsat A. Ladan ta ce, maɗu a littafi na huɗu don jin ci gaban wannan ƙasaitaccen labari. Sai ni da na karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro da fatan kun ji daɗin littafin. Ku biyo mu a littafi na huɗu nan ba da daɗewa ba domin jin ƙarshen wannan ƙasaitaccen labarin. Kada dai ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Daga ƙarshe, kada dai ku manta, domin samun waɗansu littattafan za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.